Yau Laraba 13 ga watan Satumba shekara 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
Adadin waɗanda suka mutu a ƙasar Morocco ya ƙaru zuwa sama da mutane 2,900 bayan girgizar ƙasa. Kimanin mutane 10,000 ne aka bayar da rahoton ɓacewarsa a ƙasar Libya bayan ambaliyar ruwa. Rundunar sojan Ukraine ta ce ta sake kwato dakalin tace mai da iskar gas a tekun Bahar al-Aswad daga hannun Rasha.
To, kanin labaran duniyar kenan. To, har ila yau a cikin shirin za ku ji cewa yayin da adadin mutanen da suka mutu a girgizan ƙasar Morocco ya doshi 3,000, ƙasashen duniya na ci gaba da aikawa da sakonnin jajensu ga al'ummar ƙasar ta Morocco. Sannan za ku ji abin da masu fashin baki ke cewa bayan da Majalisar Wakilan Amurka ta buɗe binciken tsige shugaba Joe Biden kan zarginsa da hannu a wata badakalar hada-hadar kasuwanci da ake zargin ɗansa ya yi da wasu ƙasashen ƙetare.
In don kwararrun dalilai babu su wanda za a ce a tsige Biden. To amma saboda siyasa ce, ko da ta mishi hankali kawai aka yi, su suna ganin za su ci galaba.
To, muna kuma tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna zai gabatar. Amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Adadin waɗanda suka mutu a ƙasar Maroko ya ƙaru zuwa sama da mutane 2,900 bayan da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin 6.8 a ma'auni ta jijjiga dogayen tsaunukan Atlas Alkabir da ke kudu maso yammacin birnin Marrakesh a ranar Juma'a. Fiye kuma da mutane 5,000 ne aka ba da rahoton sun samu raunuka, adadin da ya ninka wanda aka bayar tun da farko. Yawancin waɗanda suka tsira da rayukansu suna korafin rashin samun agaji daga gwamnatin Maroko. Wannan girgizar ƙasar ita ce mafi muni da ta taɓa faruwa a wannan ƙasa ta arewacin Afirka a tsawon shekaru sama da 60. Bayan shafa dare 4 suna fama da ƙurar girgizar ƙasar, mutanen yankin da suka rasa matsuguni sun fusata da yadda ake kawo musu ɗaukin gaggawa. Ba su samu tallafin gwamnati ba, sun ce idan ba don abinci da barguna da baki masu wucewa ke ba su ba, da ba su da komai. Kimanin mutane 10,000 ne aka bayar da rahoton ɓacewarsu, sannan sama da 2,000 aka tabbatar da mutuwarsu a birnin Darna da ke gabashin ƙasar Libya, bayan da mummunan ambaliyar ruwa ta mayar da ɗaukacin unguwanni baraguzai da taɓo. A ranar Lahadin da ta wuce, mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Daniel ta mamaye Darna da ruwan sama na milimita 440, a cewar Carsten Hostin, masanin yanayi a jami'ar Leipzig. Madatsun ruwa sun fashe, ambaliyar ruwa ta karya makarin ruwan. Nan da nan manyan titunan birnin suka zama koguna, sannan ruwa ya yi awon gaba da motoci tamkar kwale-kwale. Wani hoton bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna tituna sun koma koguna a Darna da Benghazi, Sosi, Albayad da kuma Almarj. A ranar Talata, sama da kwana ɗaya da rabi bayan ambaliyar ruwa ta farko, agaji daga waje ya sami isa birnin mai mutane 89,000. A cikin wannan sa'a mai wahala, Amurka ta aika da kuɗaɗen gaggawa ga ƙungiyoyin agaji tare da haɗin kai da hukumomin Libya da Majalisar Ɗinkin Duniya don ba da ƙarin tallafi, in ji shugaba Joe Biden a cikin wata sanarwa a ranar Talata. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku karashen labaran duniyar, amma bari mu fara duba wannan rahoto. Gwamnati da al'ummar Ghana sun nuna juyayi tare da yin jaje ga Sarki Muhammad na shida da al'ummar masarautar Morocco sakamakon mummunar girgizar ƙasa mafi ƙarfi da ƙasar ta taɓa fuskanta cikin sama da ƙarni guda, wacce ta sanadin mutuwar kusan mutum 3,000. Daga Accra ga rahoton da Idris Abdullah Bako ya aiko mana.
Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a jawabin da ya fitar ga manema labarai ya ce, "A madadin al'ummar Ghana, ina miƙa saƙon ta'aziyya ta ga Sarki Muhammad na shida da gwamnati da kuma al'ummar masarautar Morocco bisa ibtila'in girgizar ƙasa da ta afku a ranar Juma'a ta kuma yi sanadiyar mutuwar dubban mutane. Muna yi wa iyalan waɗanda abin ya shafa addu'a tare da yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi cikin gaggawa." Shugaba Akufo Addo ya ƙara da cewa Morocco za ta iya dogaro da goyon bayan Ghana a wannan mawuyacin lokaci da take ciki. Mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia ya rubuta jajensa a shafinsa na Facebook cewa, "Taziya ta ga Sarki Muhammad na shida da al'ummar Morocco bisa mummunar girgizar kasa da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu da dama. Tunanina da addu'o'ina suna tare da mutanen Morocco a cikin wannan mawuyacin lokaci na bakin ciki." Limamin limamai na Ghana Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu a jawabin da ya fitar ga manema labarai ya rubuta cewa girgizar ƙasa ibtila'i ne da ke kira ga haɗin kan duniya wajen taimakawa Morocco. Ya yi kira ga gwamnatin Ghana, shugabannin duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da su nuna masarautar da kuma iyalan da abin ya shafa ƙauna da kulawa yayin da suke fafutukar jurewa lokutan wahala. Dr. Muhammad Marzuk Azundo shine mataimaki na musamman ga limamin limaman Ghana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu.
Malam ya nuna damuwa sosai sosai da abin da ya abu wajen. To malam ya ce ya kamata shugabannin duniya su tashi su nuna musu ta'aziyya da kayan abinci da shelter da magunguna da abin da ya kamata dai a tanye su da shi.
Shugaban gidauniyar Sarkin Morocco, ƙungiyar Muhammad Sadis na malaman Afirka reshen Ghana, Sheikh Mustapha Ibrahim ya yi kira da yawa ƙasar addu'a.
Gaskiya ne wannan abin da ya haku ban ibtila'i ne, abin da ya same su ga ya samu kowa, mutanen kirki wanga bala'in da ya sauka musu, wani Allah ya sauka musu.
Wasu al'ummar Ghana sun bayyana jajinsu ga ƙasar Morocco baki ɗaya.
Kasan Morocco muna musu jaje, waɗanda musiban ya shafe su kai tsaye, Ubangijin Allah ya ji kansu, waɗanda suka rasa rai Allah ya sa sun huta, waɗanda kuma suka samu rauni Ubangijin Allah ya jibince su ya ba su lafiya. Abu ne da yake akwai damuwa ƙwarai.
Sunana Pastor Felix Nze, ne na pastor church da aka kira Altar of Fire Prayer and Deliverance Ministry da kana Accra, Ghana. Kamar abin da ya samu 'yan Morocco, muna fatar Ubangiji Allah shi taimake su, Ubangiji Allah shi kawo musu sauƙi, Allah shi kara muna zama lahiya duniya baki ɗaya.
Girgizar ƙasar mai ƙarfin awo 6.8 da ta afku a tsaunukan Atlas ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 2,900 ya zuwa ranar Talata tare da wasu 2,500 da suka jikkata, in ji ma'aikatar cikin gidan Morocco. Har wa yau ana ci gaba da neman waɗanda suka tsira da kuma gawarwaki. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris Abdullah Bako, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Rundunar sojan Ukraine ta ce ta sake kwato dakalin tace mai da iskar gas a tekun Bahar al-Aswad daga hannun Rasha, inda ta bayyana nasarar da aka samu a matsayin wani muhimmin mataki na sake dawo da yankin Crimea. Har ila yau mayaƙan Ukraine sun samu gagarumin ci gaba wajen kwato Bakhmut, birnin da Rasha ta yi wa ƙawanya a watan Mayun da ya gabata. Tun lokacin da ta ƙwace waɗannan dakali na kan ruwa a shekarar 2015, Rasha ta yi amfani da su a matsayin wuraren kai hari ga jiragen sojoji masu saukar ungulu, sansanonin soji da kuma wurin harba makami mai linzami mai cin dogon zango. A tarihi, Rasha ta harba makami mai linzami kan jiragen dakon kaya da ke jigila hatsi da sauran muhimman kayayyaki zuwa Ukraine. Ma'aikatar leƙen asirin sojan Ukraine ta ce an hana Rasha cikakken iko da ruwan tekun Bahar al-Aswad, kuma wannan ya sa Ukraine ta cimma matakai na kusa da sake dawo da yankin Crimea. Daga ƙarshe, kakakin Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy ya sanar a ranar Talata cewa 'yan majalisar wakilai za su fara binciken duba yiwuwar tsige shugaba Joe Biden don faɗaɗa bincike kan zargin da ake yi wa shugaban na amfana da harkokin kasuwancin ɗansa Hunter a ƙasashen ƙetare. Waɗannan zarge-zargen sun nuna ɗabi'ar rashawa, abin da McCarthy ya faɗa wa manema labarai kenan. Mun gano cewa shugaba Biden ya yi wa jama'ar Amurka ƙarya game da abin da ya sani kan mu'amalar kasuwancin iyalinsa na ƙasashen waje. Waɗanda suka shaida lamarin sun faɗa cewa An yi waya da shi lokuta da yawa kuma an tattauna da shi. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, dan majalisar wakilai na jam'iyyar Democrat Jerry Nadler, wanda mamba ne a kwamitin shari'a na majalisa, ya ce 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican sun kasa bayyana takamaiman tuhuma kan shugaba Joe Biden, saboda babu wani dalili na kaddamar da wannan abin da suke kira bincike.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To bari mu dawo siyasar Amurka, inda masu shari'i ke ci gaba da yin tsokaci bayan da shugaban majalisar wakilan Amurka Kevin McCarthy ya sanar da shirin kaddamar da binciken tsige shugaba Joe Biden, yayin da 'yan Republican ke zarginsa da amfana da wasu harkokin kasuwanci da ake zargin ɗansa Hunter Biden ya yi da wasu ƙasashen ƙetare.
These are allegations of abuse of power, obstruction, and corruption.
McCarthy kenan yake cewa waɗannan zarge-zarge sun shafi amfani da matsayinsa ba bisa ka'ida ba, da hana yin doka ta yi aikinta, da kuma rashawa, kuma akwai buƙatar majalisar wakilai ta bincike su. Shi yasa a yau nake ba kwamitin majalisar umarni da ya ƙaddamar da binciken shirin tsige shugaba Joe Biden.
House Committee to open a formal impeachment inquiry into President Joe Biden.
Fassarar kalaman shugaban majalisar wakilan Amurka Kevin McCarthy kenan. To dangane da haka na tuntuɓi Dr. Nasir Damowa, malamin jami'a mai sharhi kan siyasar Amurka wanda ke zaune a jihar Florida, inda na fara da tambayar shi yadda yake kallon wannan al'amari.
Su Republicans, wato masu tsauran ra'ayi ɗin nan, su ne suka ta mishi da ai tun da suka ɗauki abin nan shugabancin majalisar ai suke ta bincike, kuma shi dan Biden ɗin suke ta bincike, amma har yanzu ba su samu wani laifi wanda za su ƙaƙaba ma shi uban ba. Ai uban ne suke son su takura ma. To an ba su samu wani abu wanda za su takura mishi da shi ba. To amma sai yanzu suka akwai damun kasan za a yi abin nan, akwai possibility a yi government shutdown, rahe gwamnati, saboda babu kasan su komi nasu akan abin ga yake a kasafi yake. To kasafin da kuɗin da aka ɗiban ma gwamnati ya kusa karewa, kuma dole ne a yi ƙara shi ana so gwamnati ci gaba da aiki. To ga wannan abin ya zo kusa, sai suka ce to idan shi wannan McCarthy bai fara batun binciken tsige Biden ba, ce za su tsige shi daga kujera abin
Wato kamar dai shi McCarthy ana tirsasa shi ne kenan ya ɗauki wannan mataki.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Su waɗannan 'yan waɗannan faɗaɗen su Marjorie Taylor Greene da kuma irin su Gaetz na abin na Florida, su ne suka taya mishi abin nan tsaya baya.
Kamar su ɓangaren 'yan Democrat ya suke kallon wannan sanarwa da shi McCarthy ya yi?
So na saurari wani wanda ke ba da sharhi sosai, ya ce ba in don kwararrun dalilai babu su wanda za a ce a tsige Biden. To amma saboda siyasa ce, ko da ta mishi hankali kawai aka yi, su suna ganin za su ci galaba. So ya ba da shawara ga 'yan Democrat, ta ce gaskiya kada su ɗauki abin da wasa, su tashi tsaye in kare shi za su duk abin da za su ɗauki mataki game da abin.
Dr. Nasir Danmowa kenan, malamin jami'a mai sharhi kan siyasar Amurka wanda ke zaune a jihar Florida. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Yayin da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta cika kwanaki 100 kan karagar mulki, 'yan ƙasar na bayyana ra'ayoyi kan kamun da. Assalamu alaikum. A cikin makon da ya gabata ne gwamnatin shugaban Najeriya Bola ta yi.
Wato an ga fa'idodi ta wajen bayyana me ake samu a gwamnati kuma nawa ake ɓaddawa. Sannan kuma an ga fa'idodi ta wajen canza sojojin da ake fata su yaƙi 'yan bindiga, su yaƙi kuma Boko Haram. An ga wannan canji. Sannan kuma an ga canji ta wajen bayyana sabbin ministoci wayanda yake saɓani wanda suka yi shekara 8 ana ce wancan shugaba ya canja, ya canja, amma ki. Sannan kuma ta fuskacin matsaloli, an ga matsaloli na talauci don gusar da tallafin mai, wanda shi kuma a bisa gaskiya Janar Muhammadu Buhari shine ɗana wannan tarko, kuma dole aka fada. Inda Tinubu bai janye tallafin nan ba, to tabbas yanzu ko kuɗin biyan albashi na federal da wanda za a ba jihohi ba za a samu ba. Saboda haka an samu nasarori, nasarori ko masu yawan gaske. Abinda kawai za mu ce masa yanzu, maraba da kwana 100. Na fata nan kuma a yi ƙara ƙaimi wajen tada komaɗan tattalin arziki. Kuɗin da gwamnati ke samu ya amfani da su wajen talakawa domin raya su da kuma taimaka musu. Sannan ta ɗaya gefen kuma talakan Najeriya ya kwana a gidansa idanunsa biyu a rufe ba tare da ya ji tsoro. Matafiya kuma su tafi lami lafiya su kuma koma gidajensu lafiya.
To sai dai masani tattalin arziki Shu'aibu Idris Mikati yana ganin da sake a matakan da gwamnatin take.
Da haka nan idan ka dubi matakan da aka ɗauka, za ka ce ana gudu kusan ana susan duwawu. An wayi gari ya cire 'yan jari hujja wanda muka fi sani da parallel market a turance. Wa'innan matakai da aka ɗauka sun kawo ma 'yan Najeriya matsaloli na fitan hankali.
To amma kuma Farfesa Usman Muhammad cewa ya yi a ko'ina tilas sai an sha wuya akan sha daɗi.
Ilimin tattalin arziki da raya ƙasa dole sai an sha wahala, dole sai an zauna an sadaukar da kai, kuma wajibi ne a yi shi cikin adalci. Misali, koyaushe daga lokaci zuwa lokaci yakan fito ya ce ya san wahalan da ake sha, kuma ga irin kuɗin da aka tara, kuma ga abin da zai yi, kuma mun gani a ƙasa. Sai dai idan rijiya ta ba da ruwa, guga ya kamata a ce ba zai hana tsare-tsare da ya yi wanda zai yi tallafin nan.
To ko yaya sauran 'yan ƙasar suke kallon kamun ludayin gwamnatin a cikin kwanaki 100? Ga ra'ayin wasu daga cikinsu.
Sunana Alhaji Sule Geji Bena, Danko Wasagu Local Government, Kebbi State. Magana kwana 100 da gwamnati ta yi a saman mulki, gwamnatin tarayya, mu dai a nan yankin Danko Wasagu ta gabas, gwamnatin tarayya gaskiya ta kasa. Saboda a halin yanzu ga mun yi magana shiga kaka, ana magana shiga kaka, amma dai magana tsaro babu. Kullum mutanen da sun tarar da mutane gona, sun kashe mutane, sun ɗauki mutane.
Sunana Salo Muhammad Bena. Babu abin da ya gudana na ɓangaren tsaro. Har yanzu akwai sauran hanya guda wadda ta rage mu muke zuwa neman abinci. Yanzu haka barayi sun mai da hanyar su ta ɗauka mutane. Ƙaulin da ta yi ta kasa akan alƙawalin da ta yi na ba da tsaro a yankin mu, babu shi. Gwamnati tarayyar.
Ana Bello Alai Salihu Isa Alƙalawa, kuma ina na a cikin garin Isa ne. Game da ita harkar tsaro, kamun ludayin gwamnatin tarayya, yadda mutane suke kallo cewa a 'yan kwanakin nan akwai abin a zo a yaba, amma dai ana buƙata a ƙara ƙoƙari, sannan a ƙara jami'an tsaro waɗanda ake tunanin za su fi ƙarfin su waɗannan 'yan ta'addan da suka dabaibaye wannan yanki namu na Sabon Birni da Isa. Su waɗannan 'yan ta'adda an san inda suke. Ya dace a ce akwai jami'an tsaro a cikin ƙauyuka inda mutane suke domin 'yan gudun hijira su koma su ciri noman da suka yi. Sannan ya dace akwai su wa'annan jami'an tsaro a cikin manyan garuruwa irin Isa da Sabon Birni da Goronyo da sauransu. Kaga ana buƙatar, babu jami'an tsaro a cikin ƙauyuka, sai dai su zo su tafi. Na cikin gari ne suke zuwa ƙauyuka suna kai ɗauki idan buƙata hakan ta taso, ko sukan je surveillance.
Sunana Yemi. Dan tsaron da na ga an kara wurin Zamfara wajen tashin hankalin na an dan samu ci gaba. Nan ɗaya na an ka samu ci gaba. Amma bayan nan sai dai koma ba, dan yanzu dubun Najeriya muna cikin wahala saboda cire tallafin man da an kai an masu ba dan shiga. Saboda haka muna cikin matsala, babu wani ci gaba.
To yanzu ina kake son shugaba Tinubu ya mai da hankali?
Ya mai da hankali wajen sassafta kuɗin mai, ko kuma a ɗauki matakai wadda ya kamata a daina hitar da man namu na Najeriya, ya zan an mai da tallafi mu ke more shi. Kaga za a samu sassafcin rayuwa tunda komai ya ƙara kuɗi sanadiyar ƙarin mai.
To bayan wajen mai fa, me kake son kuma yamma Najeriya da 'yan Najeriya?
Mu 'yan Najeriya gaba ɗaya muna son abu uku. Kaga dai nan ba dai bisa hanyar da muke neman abinci, zan muna da hanyoyi masu kyau. Number 2, ya zan wutan mu baya ɗaukewa. Na uku, a gina lahiyar jikin mu, saboda in babu inda muka zuwa mu samu magani mu sha.
A cikin kwanaki 100 da shugaba Tinubu ya Ba a samu sauyi ba?
Ko guda babu sauyi. Ba dibi fannin lahiya ba, haka hanyoyi babu ko guda. Wajen mutan babu. Kaga muna cikin matsanancin rayuwa.
Yahuza, gaskiya akwai matsaloli da yawa. Bangaren tsaron ma yanzu da kamar muna sa ran ya samu, to sai yanzu kuma abin da ya ji kawai sai a hankali, tunda bai hana ɗauki mutane ba a gidajensu. Gari ya waye mutane su bacci a kasuwa ba tsaro. Hanyoyi sun lalace a arewa, ba sa biyu hanyoyi na gwamnati ba abin su.
To wajen kayayyakin masarufi fa?
Nan ma gaskiya abu ya ƙara dai sai a hankali. Sauka bara ana ganin mai 300, yanzu gashin mai ya koma har 600, 650. Wani goma ka je 800 a shashi ma wani wurin.
Da a ce kaga Tinubu da idanunka, wace shawara zaka bashi?
Shawarar da zan bashi gaskiya ya yi haƙuri a duk al'amuran yadda mutane suka fuskanta yanzu, matsalolin da ake ciki yanzu na mai kuɗin mai da mun gaskiya sufuri ya sauƙi.
Sarkin Huwa Amanu Ibadan. Wajen hanyoyi gaskiya bai ci nasara ba, don ba a buɗa mana hanyoyi ba, muna nan motoci na ta waɗuwa. Asibitoci ya ci nasara. Aikin gona mu can wajen mu asa arewa ta wajen gabas ga Sokoto gaskiya babu nasara, don ana bala'i, ana muna kashe-kashe.
To nan gefen Yarbawa da Ibo?
Ci nasara.
Ina addaidai Tinubu ya gyara?
Yanzu abin da addade ya aiki Sokoto Zamfara Katsina na addade ya muna aiki.
A game da mi?
A game da barayin ga ya samu matakan tsaro ya samu na.
Sunana Dan Lituwan Zan da ke Akin Yala Local Government Ibadan. Wannan mulki na kwana 100 dai mun samu ci gaba ta wani ɓangaren. Da wani ɓangaren kuma gaskiya ba a samu ci gaba ba. Bangaren da muka samu ci gaba shine ɓangaren wutan NEPA. Ya fi da ana dan samun ta kwana 1 kwana 2, amma ɓangaren man fetur gaskiya tsakani ga Allah ba ci gaba muka samu ba, mun samu ci baya 100%. Domin kayan masarufi gaba ɗaya kowanne ya yi tsada. Kaga mota ma da muke haka Kano zuwa arewa ta yi tsada. Abincin da muke saya yanzu ya yi tsada.